Kamar yadda al'umma suke kira na a waya suna cewa, "To Irosta, ga lokacin takara ya zo, wannan karan ma za ka ƙara fitowa takara?" To ai ni ba takarar ciyaman na fito ba a wancan lokacin, takara na fito ta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa a wancan lokacin kenan a jam'iyyar GPN. So ai ba lokacin wannan siyasar ba ne yanzu, wannan na local government ne, mu wancan national level ne. So gaskiya a yanzu ma za ka ga yawanci siyasa gaskiya suna ce, ta zama suna gaskiya. A baya ne aka yi siyasa, ko da in kuka tuna lokacin Malam Ibrahim Shekarau, a nan aka yi siyasa, mutane sun samu kuɗi a time ɗin sosai, arziki ya zazzaga a ko'ina. Amma yanzu siyasa ai ta zama suna gaskiya, saboda a lokacin fa SA na local government sai maka kyautan mashin, amma yanzu wannan siyasar kaga kamsila ma mashin ɗinsa ya tsufa, ƙoƙari yake ma ya canja wani. Kaga ina siyasar take? Ba wani daɗewa aka yi ba a baya lokacin Malam Ibrahim Shekarau, mun gani da idonmu, za ka ga SA na local government sai ma kyautan mashin, komai a lokacin gashi. Amma ai siyasa ba kawai business a rayuwa shine ka je kai business. Za ku ga Trump yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗin duniya, amma a baya ba a san shi ba sosai sai da ya zama shugaban ƙasa America. Za ka ga siyasa kawai suna ce, in ka shige ta kawai ka yi suna, an san eh kai wane ne, ka riƙe position kaza, amma ba wani ne wuri ne na samun kuɗi ko kawai ka yi business shine. Za ku ga ai shi businessman ne, da ya leƙa siyasa gashi ka sai shekara 4 ya trying amma ya failing. Americans kuma suka zaɓi wanda suke so sabon president ɗinsu. To za ka ga siyasa kawai suna ce, mutum kawai je ya yi business. Amma fa ina ƙara tunani maybe wannan shekarar mai zuwa ta zaɓe national in ƙara fitowa takarar majalisa a ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa. Da yardar Allah za mu ƙara yin trying, duk da mun fito a 2019, zaɓe mai zuwa ma za mu ƙara trying. Godiya nake, thank you for watching us, Irosta TV 247. Remember to subscribe the channel on YouTube.